Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'a Tirinka ce ke fatan kun wuni lahiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Jamus ta ɗora alhakin raguwar kuɗaɗen harajin da ƙasar take sa ran samu kan abin da ta kira yaƙin Donald Trump kan Iran na son rai. Ƙungiyar kamfanonin jiragen ruwa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai akalla jiragen ruwa 20,000 da suka makale saboda rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina a Najeriya ta ce ta ceto mutum 27 da aka yi garkuwa da su tare da kama mutum sama da 300.
Wannan mutane 344 da aka kama a cikin watan Afrilu ne da ya gabata. A biyu bayan tsaurara matakai da rundunar 'yan sandan ta yi.
A Najeriya, hukumomin kiwon lafiya na jihar Sokoto sun sanar da mutuwar yara 33 sanadiyar barkewar cutar sankarau a wasu sassa na jihar.
A halin yanzu mu ana a Sabon Birnin Local Government da kuma garin Kurawa inda wannan abu ya faru yau dai 7 ga wata. Iya mutum huɗu dai an nan cikin camp ɗin waɗanda aka ba magani.
To muna kuma tafi da labarin wasanni, amma kafin nan ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
Ana sa ran jami'an Isra'ila da Lebanon za su sake ganawa a Washington mako mai zuwa yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kasa kawo ƙarshen yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Wakiliyar BBC ta ce Isra'ila ta ci gaba da kai sabbin hare-hare wanda ta ce ta kai su ne kan Hezbollah. Jami'an Lebanon sun ce mutum 12 ne suka mutu sakamakon hare-haren. Ita ma ƙungiyar Hezbollah ta kai wasu hare-hare kan sojojin Isra'ila da ke riƙe da wasu yankuna a kudancin Lebanon. Ƙungiyar kamfanonin jiragen ruwa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai akalla jiragen ruwa 20,000 da suka makale saboda rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi. Sakatare janar na ƙungiyar ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya yi a Panama, inda ya ce 'yan babu ruwanmu sun makale a sanadiyar lamarin. Ranar Litinin ne Amurka ta sanar da fara rakiyar jiragen dakon man fetur su riƙa wucewa ta mashigar, amma daga bisani ya dakatar. Yanzu dai Iran ta sanar da cewa tana nazarin daftarin yarjejeniyar zaman lafiya daga Amurka domin kawo ƙarshen yaƙi da buɗe mashigar. Ministan kuɗin Jamus Lars Klingbeil ya ɗora alhakin raguwar kuɗaɗen haraji da ake sa ran ƙasar za ta samu kan abin da ya kira yaƙin Donald Trump kan Iran da ya ƙirƙira don sarrai. Wata majalisar ƙwararru masu hasashen kuɗaɗen haraji ta rage kiyasin kuɗaɗen shiga zuwa shekarar 2030 wanda ya kai fiye da dala biliyan 100 idan aka kwatanta da hasashen baya.
The losses on the federal, regional and local levels add up to
A cewar wakiliyar BBC, asarar kuɗaɗen harajin tarayya da na jihohi da ma na ƙananan hukumomi na bana kaɗai da aka tafka ta kai kusan dala biliyan 13. Gwamnatin ƙasar dai na fama da ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikinta wanda ya daɗe yana tangal-tangal. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Zimbabwe ta ce za ta mayar da gonaki guda 67 ga 'yan ƙasashen Turai huɗu, kusan shekaru 25 bayan da aka ƙwace su a wani shirin sake fasalin mallakar filaye da ya janyo rudani a baya. Ministan aikin gona na ƙasar Anxious Masuka ya shaidawa majalisar dokoki cewa matakin wani ɓangare ne na yarjejeniyar kare zuba jari da aka kulla da ƙasashen Denmark da Switzerland da Jamus da kuma Netherlands. Shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa, wanda ya daɗe a matsayin na hannun daman marigayi Robert Mugabe, na ƙoƙarin gyara alaƙa da ƙasashen yammacin duniya.
International lenders have demanded reforms, including resolving land disputes.
A cewar wakilin BBC, ana yin dukkanin ƙoƙari domin ganin an cimma matsaya ta dawo musu da filayensu da suka buƙata. Masu bayar da lamani na ƙasa da ƙasa sun buƙaci a gudanar da sauye-sauye, ciki har da warware rikicin filaye a matsayin sharaɗin sassauta bashin da ake bin ƙasar. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino ya yi alƙawarin bayar da wata kyauta ta musamman ga duk wanda ya sayi tikitin gasar cin kofin duniya kan farashin da yake mai tsananin tsada, yayin da ya kai da ya sake kare tsarin farashin tikitin kenan. An dai sha suka sosai kan farashin tikitin.
Inda aka wallafa wasu a shafin sayar da tikitin na FIFA kan kuɗi fiye da dala miliyan 2. Mr. Infantino ya yi barkwancin cewa idan har wani ya siyi tikitin a irin wannan kuɗi, shi da kansa zai ke masa kayan kwalam da makwalashe a matsayin karramawa ta musamman. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Kabo Idris. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Shugaban Majalisar Dokokin Lebanon Nabih Berri ya shaida a kafar yaɗa labaran Pan Arab cewa ministan harkokin wajen Iran ya ba shi tabbacin Lebanon za ta kasance cikin jerin yarjejeniyar zaman lafiya da za su yi da Amurka. Jawabin nashi ya ci karo da matsayar da Prime Minister Lebanon din ya bayyana a watan da ya gabata na ƙin amincewa da saka Lebanon cikin kowace yarjejeniyar tsagaita wuta ta Amurka da Isra'ila. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Jawabin Salam ya ci karo da matsayar da Firaministan Lebanon ɗin ya bayyana a watan da ya gabata na ƙin amincewa da saka Lebanon cikin kowace yarjejeniyar tsagaita wuta ta Amurka da Isra'ila. Berri ya kuma shaida wa gidan talabijin na Al Jazeera a ranar 6 ga watan Mayu cewa duk wata yarjejeniya da Lebanon za ta kula tsakaninta da Isra'ila na buƙatar ta samu tabbatarwa saboda Isra'ila ba ta cika alkawari. Sabon jawabin ya yi hannun riga da matsayar Nawaf Salam ta farko, inda a watan da ya gabata ya ƙi amincewa a sanya Labanan cikin kowane shirin yarjejeniyar sulhu tsakanin Iran da Amurka, kalaman da ba su yi wa 'yan Labanan da dama daɗi ba. Gwamnatin Beirut ba ta da tasiri a rikicin yankin da ake ci gaba da fafatawa tsakanin Hezbollah wadda Iran ke goyon baya da Isra'ila. Bayan korafe-korafen da suka biyo bayan jawabin Salam da kuma yadda Isra'ila ke ci gaba da mamaya tare da kai hare-hare a faɗin ƙasar, Berri ya ce akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Salam da Joseph Aoun. Sabon jawabin ya biyo bayan yadda Berri ya karyata cewar yana da masaniya game da buƙatar Mr. Aoun ta tattaunawar kai tsaye da Isra'ila, buƙatar da ta fuskanci koma baya daga masu goyon bayan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon da kuma waɗanda ke goyon bayan a ci gaba da yaƙi da Isra'ila. Sai dai a wani yunƙuri na daƙile koma bayan da aka samu, Nawaf Salam ya shaidawa wata kafar yaɗa labarai a ranar 6 ga watan Mayu cewar gwamnatin Lebanon na neman a ƙulla yarjejeniya da Isra'ila. Ya kuma ce lokaci bai yi ba da Mr. Aoun zai gana da Firaminista Benjamin Netanyahu. Ranar 6 ga watan Mayu, tsohon shugaba Emil Lahud ya yi gargaɗi game da ganawa da Mr. Netanyahu. Mujallar Al-Akbar ta masu goyon bayan Hezbollah ta ce Mr. Lahud ya bayyana cewar Amurka da Isra'ila ba su yi nasara a ƙasar ta Lebanon ba.
To a gaida Zulaiha Abubakar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina a Najeriya ta ce ta ceto mutum 27 da aka yi garkuwa da su tare da kama mutum sama da 300 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a sassan jihar. Kakakin rundunar 'yan sandar DSP Abubakar Saddiq ya bayyana haka a wajen taron manema labarai da ya gabatar a hedikwatar 'yan sanda da ke Katsina, inda ya bayyana nasarar da rundunar ta samu a watan Afrilun da ya gabata. Ga dai ƙarin bayanin da ya mani.
Alhamdulillahi, wannan mutane da muka ceto yana daga cikin nasarorin da rundunar ta samu a ayyukan da take yi na tsaro na rayuka da dukiyoyin al'umma na watan Afrilu na shekara ta 2026 da ya gabata ta samu a duk bayan wata ɗaya.
Na'am, to a ina aka ceto su?
An ceto su ne a garuruwa daban-daban kamar yadda na faɗa, yana daga cikin alƙaluman nasarorin da rundunar ta samu ne wanda ya haɗa da ƙasar Kankiya da dai sauransu a watan Afrilu da ya gabata.
To ana cewa kuma rundunar ku ta kama sama da mutum 300 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a sassan Katsina. Wani ƙarin bayani zaka mana akan hakan?
Alhamdulillahi, wannan mutane 344 da aka kama a cikin watan Afrilu ne da ya gabata. A biyo bayan tsaurara matakai da rundunar 'yan sandan ta yi na yaƙi da kowane nau'i na laifuka, ciki har da a faɗan ƙauranci, sata da garkuwa da mutane, kwacen waya, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da dai sauransu. Kamar yadda muka fitar a alƙaliman, mun yi nasarar kama kimanin mutane biyu da ake zargi da sata da garkuwa da mutane, mutum 15 da zargin su da aikata laifin fashi da makami, sai masu baiwa barayin daji a labarai kamar mutum huɗu, sai kimanin mutane 28 wanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, Da duk sauransu, kamar yadda alƙaluman suka bayyana, kimanin mutane 57.